Uwanka ma musulmi ka so shi, ka kyautata masa, ka iya. Allah ne fa, manzo Allah ne faɗa hadisul qudus ko, ya ce ran alkiyama Allah zai sa kujeru, ya ce ina wanda suka yi soyayya, suka yi abotaka dan ni a duniya. Abokinka kawai ka so shi dan Allah, Allah zai sa muku su kujera ku zauna ana gumurzu da bala'i da musiba, kuna gaban Allah inuwa al'arshi. Abokinka fa na unguwar ku dai wanda kake rena wannan, a kansa Allah zai, in dai kun haɗu dan Allah da shi, kun rabu dan Allah, haka Allah zai muku, haka manzan Allah ya ce. To ya kuma manzan Allah kai wannan alaƙar da shi ya kake kai? To kamata yayi mu rinƙa kan mu adalci, muna bai kanmu nasiha. Abun duk da ishawa babba babba kawai in da ya shafa ko a unguwarku babba yake, ai manzan Allah ce ka girmama shi, ka girmama shi, ka ji nauyinsa. Haka manzan Allah yake. Wallahi ba yanda za a yi annabi itawo ka tawo ya ganka da furfura ya gaba da gaba da kai sai ya ratse ma. Babu ladabin manzan Allah kenan. Na taɓa ba da wata kisa na jadu annabi alaihi salatu wasalam. Duk mutanen garin gaba ɗaya duwatsu ma suka tara cewa in annabin nan shigo sai mun marraje mu, saboda Abu Lahabin da matarsa Ummu Jamila sun je sun ɓata annabi a ganin, suna cewa ai baya ganin manya da girma, baya ganin su daraja, wannan kaza kaza, duk sun ɓata shi. Sai mutanen garin suka ce to ai mun ji an ce yana zuwa gari gari ya haɗa mace da miji faɗa, ya raba ɗa da ubansa, ya raba aboki da aboki, ya raba makoci da makoci. Suka yaɗa wannan abu. Saboda haka sai ta kai kawai so suke ina ma zai biyo ta garin. To akwai wata tsohuwa a garin, babba ce, tana da 'ya'ya da jikoki a alƙaryas. Ta je gidan gonanta wani shinge, ta ɗebo kayan ababen marmari da yawa. Ta yaka za ta ɗauka sai suka yi nauyi ta kasa ɗauka. Sai take so wani yaron ya taho ya kama mata. Can sai ga wani abokin ɗanta, ta san shi, da ya hango ta iga alamar za ta ce ya ɗaukan mata ko ya ɗora mata, sai ya duka kawai sai ya gudu. Kaga ba zai mata aikin ba kenan, kuma ta gan shi. Wani ma ito ya canja hanya. Can sai ga wani balarabe ya to yana kyalli yana sheƙi kyakkyawa, shugaban masu ladabi kenan. Yana zuwa ta ce samari zo, bayan fa ya girmi duniya. Ta ce samari zo, izo. Ta ce kama mu, ice to. Da ya haka sai ce kai dattijuwa da nauyi, ko in kai miki? Ta ce a'a da ɗan nisa, kaman ba na saba ɗauka. Ya ce a'a ai ina yaro babba kamar ki kuma in baki ki ɗauki kaya, ai ban abin nan ba, mu je in kai miki. Yi sunkuya ya ɗaga sai ya ɗora a kafaɗarsa. Allah ya ce Jibril i sauri ka karɓi kayan Annabi Muhammadu ga ce. Kaga shi sa manzo Allah ce man tawadda'a rafa'ahu Allah, wanda duk ike ladabi Allah zai ɗaga shi. Wa man takabbara wada'ahu Allah, wanda duk ike girman kai Allah zai kaskantar da shi. Kaga annabi ne fa wannan, annabin annabawa ma ya ɗauka ya ɗora a nan, shi ma aka turo a karɓe shi. Ta ga kaya a nan ɗin annabi bai riƙe da hannunsa ba, in ya tafi kaya ya tafi, in ya tsaya kaya ya tsaya. Ta ce yaro za fa su zube. To ai ita ba ta ganin mala'ikun ko? Ita ba ta ga mala'ikun ba ai. Shi ne yake ganin Jibrilin alayhi salatu wasalam. Yace ai ba zai zube ba, zan tafi in mun je kwana, in zan yi nan ki ce nan za ka yi dama ko ki ce ka yago. Ta ce to. Ya takun nan nasa ɗaya biyu uku sai gashi a ƙofar gida, ina za a yi? Ta ce to. Ta waiwaya ta ga nisan gun, ta waiwaya ta ga ta a gidan. Ya ɗauka ya ajiye ƙasa zai tafi. Ta ce ya ka nan za ka shiga? Eh. Nan garin maka? Eh. To a cikin garin zan baka nasiha. Ta danƙo kayan ta bashi, ce a'a ai dan Allah aka yi miki, kuma ke matsayinki na babba ne miki abu bai kamata ki ban kuɗi ba, ai dan Allah aka yi. Ta ce to yara irin ku abun so ne, masu kirki, masu ɗabi'a. Ta yabe shi. Ta ce a nan garin akwai wani ana ce ma Muhammadu dan wajen Abdullahi, kakkai abota da shi, kaga an kai abota da shi ba za ka wannan girmama ba za ka yi min ita ba, baya girmama manya, baya kaza baya kaza. In ka shiga garin ko ya ganka kakka yadda ka zauna da shi. Ice to. Sai da ta gama sai ce dattijuwa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Ai wannan annabin da ake faɗa ai ni ne shi, kai ne eh.
Na cikin Maka ya ce ni ne dai wanda ake gaya miki. Ta ce kai, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Me i musuluntar da ita? Ɗabi'ar manzon Allah. To ko yaro ne a unguwa, in mai ladabi ne, wallahi yan unguwa manya duk sansa suke yi. Amma in fitinanne ne, baya ganin kowa da mutunci, washi ta ce kowa kinsa yake bai shina ba. To kaga kenan ashe in ka ɗauki rayuwar manzon Allah zaka zauna lafiya da kowa. To da fatan Allah ya samu dace, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. To da wannan kalmomi nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kai malam gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma abin da aka faɗa Allah ya sa mu amfana, Allah ya ƙara ganar da mu. To ɗan uwa, za ku tafi kuma ga tambaya, kuma gaba ɗaya tallan muna cikin wannan haɗarin, saboda malam ya yi magana aljanna. To aljanna ko ba ta samuwa sai da aiki. Aiki shine ka nemi ilimi, ka san inda baka bautawa Allah, domin manzo Allah ya ce man salaka dariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi dariqan ila aljannati. To tun daga malam magana ce dai akan sallah, an yi bayani an kuma yi, to ko kalma ɗaya ce malam sai ya mana dai akan kula da sallah. Ya ahalari ya ce man akara sallata hatta karaja kurujal waqta fa alaihi zambin azim illa na'iman aw nasiya. To saboda haka malam zai dan magana akan sallar dai ko ɗan kaɗan ne, saboda muna jinkirta ba ma yanta akan lokaci, wani lokacin ma biyu za mu haɗa, kuma ba ga babba ba ga yaro, kuma muna zaune lafiyar mu kalau. Malam sai ya bayani. Bayan haka kuma akwai tambaya duk in haɗa ma shehi. Wani ya ce yana neman aure, sai iyayen yarinyar suka bar shi yake ta santa. Tafiya ta tafiya sai aka bai wani ita. To ya kenan wannan? Ma'ana dai an karya alƙawari, ya jire daga bakinka.
To gaskiya ne. To ai misali yanzu an zo wani zamani, mace ba ta yaudaran namiji, namiji ba yaudaran mace. In ɗaya yaudaru, to ɗaya ne ya so kawai. An gane? Ita yarinya in ya zuwa ɗaya, biyu, uku, ta ce to iyayena sun ce ka fito inda gaske ne, ta ƙyale shi iyana. In yi turo a ce ai bata nan, in yi matsa ce an ce ka fito inda gaske ne fito. Iya yaudara ta datse shi iyana. Haka shi ma an yi je so ɗaya so biyu gabata da alamar ta baya dama, ce ke zan aiko gidanku. In shi ne a ciki za ta ce aiko, in ba shi ba ne sai ta yi ta kwane-kwane, ƙarshe ta ce ai an yi kaza ko iyayena sun ce za su haɗa da wani. Shi ne tsari. Kuma dama addinin musulunci ga yanda ya tsara mana, mu muka saki tila dole a rinka samun wannan. Shi kansa zancen ba a ce ai ta yi sakaka ba, na sha faɗa. Zancen addinin musulunci biyar, shida, na bakwai tana ɗakin ka, yanzu za a yi zance sama da 10 ba a yi auren ba. To ka gani, ai ta zance ratata ratata, kaga dole a samu matsala ko? Yawwa. To saboda haka idan kuma aka ce mutum yana son yarinya, suka yi alkawari da iyayenta, an gane, kan za a bashi ita, idan suka karya wannan alkawari, gaskiyar magana ba su kyauta ba. Addinin musulunci ya nuna mana cewa abu uku in mutum yana aikata su yana daga alamomin munafiki ne. Kowa nan malami ne, kowa ya sani. Saɓa alkawari yana ɗaya daga ciki. Alkawarin nan in kai fa kakkai tunanin ni da kai muka yi, da Allah aka yi alkawarin. Shi zai tambayi alkawarin da kansa. Kaga dai da mutum kuka yi, amma Allah ne shiga maganar. Shi sa maganar take da ƙwari, har annabi ce to tun da haka ne duk wanda isa alkawari munafiki ne. Ƙarya ko dama hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito cewa ko da azumi ne in za ka yi ƙarya, manzo Allah ce je ka ci abinci, Allah baya buƙatar azumin ka. Wannan yanzu duk mun watsar da wannan karatun, ba ma a yin sa. Muslim ya rawaito, Buhari ya rawaito duk wannan hadisin cewa in dai kana azumi a baki kuma za ka yi ƙarya, to Allah baya buƙatar ka bar yunwarka da ƙishirwarka ta ma ka ci abinci kawai, ba Allah kake bi ba. Ƙarya wannan amma ta zama zance ma in ba shi zancen baya daɗi in ba ƙaryarsa. To kaga duk irin waɗannan wasu abubuwa ne.
To ga wannan alƙawarin, ga cin amana, wannan guda ukun Annabi ya ce duk inda kai da bin Allah in kana wannan munafiki ne kai. In ko mutum ya zama munafiki, to fa Ƙur'ani mutum biyu ke cewa ‘yan wuta, munafiki, kafiri. To kaga munafikin an kama shi ƙarara cewa ɗan wuta ne. Allah ya sa mu dace. To dangane da sallah, gaskiyar magana, kamar inda na sha faɗa, yanzu fa ba jahili, kowa ka gani da iliminsa daidai gwargwadon wannan Allah ya bashi, sai dai wancan ifi wannan bincike, wannan ifi wannan bincike kawai. Sallan nan kuma ita ce ginshikin addini. Shi sa Allah ce wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun allazina hum yura'una wa yamna'una ma'un. Haka Allah ya ce. To a nan waye bai santa ba wannan kalmar? To bincike akan ta fa. Manzo Allah sa ce na rantse da wanda ruhi na yake gunsa akan mai sallah wannan aya ta sauka. Aka ce ya Rasulullah, kamar ya ce wannan ke yin ta ba akan lokacin ta ba, sai lokacin ta ya fita izo ya tsatsage ta ya tashi ya tafiyarsa. To Allah ya rantse sai ya sa shi a cikin wailun, wailun wani kwari ne a cikin wutar jahannama. Aka tambaye manzon Allah dawa dawa yake zama, ice mutum bakwai ne. Abu Jahal yana nan, Fir'auna yana nan, Hamana ina nan. Algafata malam, a ce kai ma mai sallah an sa ka a nan, ga ka ga wa'annan kafiran, munanan kafirai, kai ma a ce kana ciki. Ka ga rayuwarka ta addini ba ta ma amfani ba kenan. To kamata yayi musulmin yanzu, Allah ya rantse zai saka a cikin wailun, wailun din kwari ne, kwarin kuma a cikin wutar jahannama yake a ƙasa. Allah ya ce ba nan zai sa su wa'anda suna sallah amma ba akan lokacinta ba, domin Allah bai kage ka ba sai dan kai sallah. To kuma sai ka bata da sallar, kana yin ta sai lokaci ya fita, asuba sai rana ta yi. To ya za a yi? Ka ɓata dare, ka kai wajen ƙarfe 1, ƙarfe 2 ba kai bacci ba, ka zo ka kwanta, asuba ta kawo kai baka san ma asuba ta yi ba, ka ƙara jan mayafi, ka ƙara kudundunewa. Manzo Allah ce zafin wuta ta jahannama shi zai maganin wannan kudundunar taka. Hadisi na zajara, in ka ɗauko hadisan da manzo Allah ya tsawa akan wannan baya sallah a lokacinta, wallahi kuka za ka mai. In dai ka yarda da maganar manzo Allah gaskiya ce, to fa rayuwar fa sai an canja ta, ba haka ya kamata ta ringa tafiya ba. Allah bai baka haka kamar saura ba da an tarkato yaya yaya a watsa mata, a'a, ya sa ma dokoki kala kala, musamman sallan nan akan lokaci da aka yi magana akan ta. Ina da kyau mu daure mu rinka fitowa muna sallah akan lokaci kuma a cikin jama'a. An sha bayanin nan, a cikin mutane ake buƙata a yi sallah, kuma sannan ka yi ta akan lokacinta, ko dai ka yi a farkon lokaci ko ka yi a tsakiya, in ka zo ƙarshe ma ba haka aka so ba. Farkon lokaci ka yi sallarka, ka samu mutane ba za su yi, wasu ba za su yi ba, kawai ku haɗu ku yi jam'in ku. Farkon lokaci a yi sallah, lokacin da mukutar shigo, farkon mukutar. Ga shi a rediyo ana faɗa irin su Malam Falaki da sauransu. In baka da ilimin rana da zaka zo ka gani, ka tsaya ka kalle ta ka fahimta, to gashi ilimi ya zo mana, karanta su ma suka yi, kuma addini ya yarda da wannan karatun. Saboda haka da an faɗa kaji, kana da wasu mutanen da za ku sai ku yi sallah ce ita Allah yake so. Farkon lokaci yarda Allah da yarda Allah ake buƙata. Tsakiyar lokaci shine rahama ta Allah, ƙarshe kuma afuwa Allah. Kar ka zamo kai afuwa za ka yi ta zama, sai dai a yi ma afuwa wai a karɓi sallar ka fa, afuwa aka yi aka karɓa, da ba za a karɓe ta ba. To ka zamo ko kana cikin masu karɓar yarda Allah, ita ake buƙata. To saboda haka ya kamata ƴan uwa a daure sallan nan da an ce hayya ala sala, duk abin da kake kome ko karatun Qur'ani ne aje shi, dan wallahi da ka ci gaba Qur'anin la'anta ka zai rinka yi. Shi zo da sallar ba ka yi, to ka ga ina karatun naka yake? Ka yi karatu ba ka yi aiki da shi ba, ai ba karatu ba ne. To saboda haka ina da kyau mu daure, da an ce lokacin sallan nan yayi, to duk abin da kake ka ajiye shi. Sahabi ne fa ya ji an ce hayya ala sala, ya ka zai ci abinci, sai ya ajiye lomas, ba zai ci ta ba wallahi sai waccan sallar.
Gashi fa Annabi ya ce idan lokacin abinci ya zo, an gane, lokacin sallah ya to a ajiye sallah a fara cin abincin. Amma sahabbai saboda karantar su da Annabi akan sallah, sun ga ba abin da yake tada hankalin manzon Allah kamar sallah. A duk halin da yake ciki sai an yi sallah, ko baya jinkirta mata. Sai ce da sahabbai, wallahi zan haɗa mutane in sa ai sallah, in ɗebi itatuwa in je gidanku duk in fara ƙona ku kafin ku je gaban Allah ya ƙona ku da wutarsa. Yana hawa yana gaya musu wannan, ya kuke wa Allah haka? Na isa muku da aike, gani ga ku, lokacin sallah yi sai an yi sallah ku zo ku yi ta haka Allah ya ce ayi. To anan ne yake cewa Allah yana saukar da mala'iku adadin masallata. Da lokacin sallah na farko sai a buɗe, sai su diro. Mala'ikan ka ya rinka bin ka, wani lokaci fa yayi, dan ita Allah ya halice ka, ina ta karanta ma takardarka. Kai kuma can shedan yana jan hankalinka akan wani abu, yana cewa bari a jima, bari a jima, kana jin kiran kai fakare. To kaga bai kamata ba. Me ya kamata kai? Kai wuf ka jingine shedan gu ɗaya, ka zo kai wannan sallar taka. Idan lokacin sallar yadda Allah ya fita, rahama Allah ta fita, afuwa tana fita, mala'ikan sai rubuta wane dan wane baya sallah, sai ya manna ma takarda a bayan ƙeyarka. To idan i manna ma fa wannan tafiyarsa zai, in ka zo kai sallar babu sallar ka a gun Allah, ba ka yi ta ba. Shi sa Allah ya ce sai ya kona ka in kana sallah ba a lokacin ta ba. Ai da an karɓe ta, ai ba zai kona ka ba. Ka karɓi, ka yi sallar ya karɓa, ai kai dan fada Allah ne. Wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulullahi, dan Allah yi min hanya in shiga aljanna. Sai ce, to zaka taimake ni da abu ɗaya? Yace eh. Sai ce ka yawaita sujjada gaban Allah. In dai kai wannan to aljanna ai taka ce. Kai mai sujjada gaban Allah a lokacin ta, dan kai Allah ya kage aljannas. To kaga kenan yana da kyau biyo kan mu hisabi, biyo kan mu faɗa. Wannan sallah ita kaɗai ta rage mana rak, ita ce kullum muke guda biyar. Mu tsaftace ta, mu gyara ta, mu yi mata iliminta, duk abin da take buƙata na ilimi a yi mata. Ka sa mata kanta, ka sa mata wuya da hannu da baya da ciki da cinya da kafa, kana sallama ta bugun Allah. In ka cire mata ɗaya daga cikin wannan sifat, kamar kai ne a tsoka nema ido ka zama makaho. Ai kaga kana ƙasa ko? To a sallaka akwai abin da zaka tawaye, idanta ne ya tashi daga aiki. Kuma kamata yi a shirya wata lacca a ce akan sallah za a yi tun daga farko har ƙarshe, a ce a kanta za a yi kawai. Na taɓa faɗar akwai abu guda 12 na sallah, a zo a zazzage su ka ji yadda suke. Malami ne kai ka santa, amma a nan wajen sai kai bari don ka daɗa karanta. Annabi fa zai wafati, ce da sabbai, to wafati na ya to, amma sallah fa